Bismillahirrahmanirrahim. So da zuciya. Babi na biyu. A dole Dada ta ɗauke hankulan su Rahila da Na'ila ta hanyar fara yi musu tatsuniya. Zara na daga can gefe tana yin aikin gida, assignment da aka ba su a makaranta. Ana ƙarasa kiraye-kirayen sallar isha'i sai ga Malam Ardo ya shigo gidan sanye cikin sabon yadi ruwan zuma. Ya ɗora hula, kai ka ce yaron saurayi ne. Hannunsa riƙe da ledoji biyu farare na awara guda shida-shida. An baɗe kowacce da yaji. Ɗakin Mama Atuwa ya fara shiga ya ijiye mata awarar a kan ɓallallen bencin da suke ɗaura jakar kayansu a kai. Atuwa da ke kwance ta ɗaga kai tana kallon sa sheƙeƙe. Me wannan Ardo? Namiji hankaka. Wani salon munafuncin ne wannan har da leda? Ko manta ɗakin amaryar taka kai ne? Jimmanman. Malam Ardo ya yamutsa fuska ya sake ɗauko ledar ya dire mata a gabanta. Ga shi nan awara ce. Me hakan ke nufi? Ko awarar ce kayan faɗar kishiya da kayo mana a karo na tara? Iye, idan ba za ki ci ba ba ni abuna. Ta wulƙita idanu haɗe da galla masa wata uwar harara. Ta tattake ta ɗau ledar ji kake ƙwas a ƙirjin Malam Ardo. Allah ya kwashe wa awarar albarka, don baƙin munafurci me za mu yi da awara guda shida? Ko ta uban uban mecece oho, ba za a ci ba, kai awara ta dama. Don kuwa mu yanzu muka sakuta haƙoranmu da zabi. Sai a sannan Ardo ya juya ya kalli 'ya'yan nasa, shi ya ma manta da su. Da yake gaba ɗayan yaransa matan ba a gabansa suke ba. Ai dole ka kalle su, kana da iyali tamkar baka da su. Har suka yi tafiya suka dawo baka da masaniya kuma baka damu ba. Za ka fice mana a ɗaka ko sai mun kwashi 'yan kallo da kai? Ardo ya cije leɓe yana girgiza kai kafin ya karkaɗa yatsunsa tamkar zai mata magana. Sai kuma ya fice. Ɗakin Dada ya shiga. Ya ajiye ledar awarar a gabanta lokacin ta miƙe kenan za ta yi sallah. An gode malam, ta faɗa haɗe da sunkuyawa ta tura 'yan biyunta awarar. Ficewa ya bai ce mata komai ba. A zaure ya haɗu da Modibbo babban ɗansa ya miƙa masa awarar Atuwa da ta ce ba ta so. Riƙe ɗan albarka, ya miƙa wa Modibbo yana ɗashare masa baki. Domin shi yake so kawai kasancewarsa namiji ɗan babbar matarsa da ta rasu. Modibbo ya sa hannu biyu ya karɓa haɗe da yi masa godiya ya shige ciki. Shi kuma Ardo ya wuce waje. Ɗakin Dada Modibbo ya shiga ya gaisar da ita. Su Zara ma suka gaishe shi. Awarar hannunsa ya miƙa Rahila da ke lasar ledar da suka lamushe suka karɓa suna godiya, haɗe da kasafce ta su cinye. Ya ɗan jima yana hira wajen Dada, ya ajiye musu biredi ɗan ₦60 da madarar leda guda ɗaya, da sukari ƙullun 10. Kafin ya musu sai da safe ya shiga ɗakin Atuwa, nan ma ya gaisar da ita. Ya ajiye mata nata ledar ta amsa a daƙile haɗe da juya masa ƙwaiƙwidan gashin kanta. Ba ta yi masa godiya ba domin ƙwarai matuƙa Atuwa na yi wa Modibbo maɗaukakiyar ƙiyayya. Saboda shaƙuwa da ƙaunar da suka yi da Dada da ta maye masa gurbin mahaifiyarsa da ta rasu. Shi kuwa miƙewa ya yi ya fice don ɗakin shagonsa da ke wajen gidan. Wajejen ƙarfe 9 na dare, 'yan kawo bazawarar Malam Ardo suka cika layin su Atuwa da guɗa. Sai rera guɗar suke yi suna shelar kawowar amaryar tasu. 'Yan layi dama wasu sassa na unguwar Rimin Keɓe sai suka kawo wa gidan ziyara don ganewa idanuwansu matar da Ardo aure-aure ya ƙaro a karo na tara. Ba kowa ba ce kuwa face Jimman matar Tsayyabu na Lado da ya yi wa shika uku a baya, kuma 'ya ta farko ga Talla mai ɗata. Dada da ke cikin ɗakinta ita da yara tana jiyo hayaniyar masu kawo amarya ta yi saurin kashe fitilar Shekarau ya gaza ɗin da ta kunna musu don su ga haske. Ta yi haka ne don mutane su yi zaton sun yi bacci don gudun kar a yi mata habaici da yawa. Gwaggo Lami ce ta shigo gidan da guɗar ayyuriri tana cewa amarya ta shigo gidan masoyinta. Jimmamman ta tako ƙafarki da hannun dama saboda kore asirin kishiyoyi. Kar ku ga kamar wai ina faɗin sunan ba daidai ba, ba Jimmai ba ne ba, Jimmamman ne sunan yake. So kar ku ji kamar ina yi ba daidai ba, haka marubuciyar ta yi amfani da sunan Jimmamman yake. To. Gabaki ɗayan mutanen da suka yo rakiya suka kwashe da dariya tare da haɗa baki wajen furta, a haye nanaye cas. Mama Atuwa na ɗaki sai faman kwafa take, ji take kamar ta harbe daga su har amaryar saboda kishin da yake damunta.
Kai tsaye kuwa suka nufi ɗakin ta za su kai amarya a haɗa su tare da yi musu nasiha. Sai da suka fara shiga ta miƙe a zabure tana wani irin nishi ta ce da su, tana nuna su da yatsa manuni. A ranar Allah duk wacce ta kuskura ta shigo sai na ɓalla mata ƙafar baya, baƙaƙen munafukai. Daga ku har harɗan a ƙarƙashin ƙafata kuke, babu uban da nake tsoro billahi lazi. He caras cas, Arɗo dai ya yi sabon zubi, kuma dole yadda ya dama haka za a shanye a gidansa. Cewar wata ƙanwar Jummamman daga can bayan Gwaggo Lami. Aikin banza aikin wofi. Bizat ɗin har bazawara tana da wani daraja da ƙima a gurin miji. Mu ne nan aka aure mu a 'yan mata 'yan shila ba wai ragowar wani ba. Mama Atuwa ta yi maganar cikin cusa musu haushi. Sai dai babu wanda ya ji ɗin sai ma ta guɗa da suka sake yi kamar sun zo gidan gala. Haba ke kuwa Hafsatu wa, wannan auren fa ba haramun ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri bazawara. Don me za ki dinga aibata makamancinsa? Ki yi istighfari don kin yi saɓo babba. Gwaggo Lami ta faɗa tana kamo hannun Jummamman suka juya don shiga wajen Dada, wacce ta sa duk suka kwanta tare da yin kamar sun yi bacci. Duhun da suka gani ne ya sa su haska fitilun da ke hannuwansu. Nan suka tarar da Dada kwance ta yi ɗaiɗai tamkar mai baccin gaske. Gwaggo ta ce a rabu da su a kai amaryar ɗakinta. Jummamman na yafe da mayafi cikin ranta tana ta saƙa yadda za ta zauna a gidan. Musamman zama da Atuwa don ta ga ita ma ba wai mutunci gare ta ba. Sai da suka gama habaice-habaicensu kafin su tattara kowa ya kama gabansa. Aka bar amarya ita kaɗai a ɗaki tana jiran shigowar angonta. Sai da ƙafa ta ɗauke ya rage daga 'yan ɗakin Dada sai ɗakin Mama Atuwa da kuma amarya. Cikin ɗaga murya suka ji Malam Arɗo ya yi sallama. Kai daga jin muryarsa ka san cewar yana cikin farin ciki kamar wani saurayin ango. Mama Atuwa ta yi saurin fitowa daga ɗaki har tana take ƙafar Farilatu. Kuma ko a jikinta bare ta ba ta haƙuri saboda tsabar masifa tana cinta. Kicibis suka yi da shi zai shiga ɗakin Jimmamman. Hannunsa riƙe da wata ƙaramar kula da leda baƙa sai murmushi yake yana lasar leɓe. Ganin Atuwa gabansa ya sa shi haɗa rai tamkar bai taɓa dariya ba a rayuwarsa. Don ya san fitowa ta yi don ta yi masa tijara. To malam, ka san dai yanzu yara sun dawo gidan ubansu ko? Sai kuma aka yi mai don sun dawo. Ai ni ban ma san ba sa gidan ba sai da kika faɗa ɗazu. Haushi da baƙin ciki ya sake cika Atuwa. Ta buga cinya tare da sake matsawa kusa da shi don ta gano me ke cikin kular. Ƙamshin tafarnuwa da kanumfari ne ke tashi kaɗan-kaɗan saboda an kulle ta sosai. Malam Arɗo ya kuma riƙe kular yadda ko ƙwata ta zo yi ba za ta iya ba duk masifarta. Atuwa ta kama ƙugu da yake akwai hasken farin wata ta ciki ana ganin komai ta ce da shi. I daman ya za a yi ka san suna nan ko ba su nan, tunda ƙwansu kawai kake ajiyewa baka san yadda muke ƙyanƙyashe su ba bare ka san yadda muke kiwon su. Babu abin da ka sani malam sai aure, da an yi magana ka ce sunna kake rayawa. To wallahi yanzu ba zan ɗauki rainin hankali ba. Menene wannan ka zo da shi bayan mu ka haɗa mu da ƙwayoyin awara? Ina ruwanki da koma menene? Hafsatuwa ba na son sa ido. Ki fita daga cikin sabgogina idan ba haka ba wallahi tallahi zan saɓa miki. Kai tafi can. Ni fitowar da nai shine kafin ka shiga gurin waccan bizat ɗin ka fara bani kuɗin karin kumallon gobe. Na san kana da kuɗi tun daga shi har aure ka sake jajibo wa mutane. Muna cikin rashin abinci. Wannan 10,000 ta sake jajibo mana bala'i bayan ko shekara ba a rufe ba na shikkar zabba'un mai koko da kai. Ba ni da su, ina ruwanki kuma matsa ki bani guri. Ai kuwa baka isa ba sai ka bani abin karin kumallon safe. Ai nauyin a kanka yake ba ni ba. Malam Arɗo ya kalle ta ya kalli ɗakin amarya Jummamman. Ya ƙagara ya shiga ciki amma Atuwa ta kasa ta tsare. Ya daddage tare da sa gefen hannunsa ya bangaje ta da sauri ya shige ɗakin Jummamman. Yana faman baza 'yar shararsa. Za ka fito ka same ni wallahi, ba dai a gidan za ka kwana ba. Ban yi niyyar shigowa ɗakin ba don ban sani ba ko sun yi barbaɗa a bakin ƙofar. Amma Allah ya kai mu safiya, duk masifar ka sai ka bani abin da za mu ci. Banda mugunta ba za ka tsaya ka gina mu ba sai dai da ka samu kuɗi ka ce aure sai ka ce wani jaki. Malam Arɗo yana jin ta amma ya dake. Ba ta ita yake yi ba, duk maganganunta babu wanda ya ɗaɗara su a ƙasa. Burinsa kawai ya faranta wa amarya Jummamman da ke zaune tana ta murmushi cikin mayafi. Daɗi kawai take ji miji na son ta. Arɗo ya ajiye kular a gaban Jummamman da ledar ya zauna a kusa da ita. Baki a bangale kamar shi ne farkon aurensa. Amaryata, ya faɗa kamar zai shiga jikinta.
Na'am na Jummamman, ta ba shi amsa babu ko kunyar nan. Ɗan buɗe min fuskar mana, ai yanzu babu maganar ɓoye wani abu ga junanmu. Kamar yana kallon ta, ta saki Farida ido ta cikin mayafin tare da cewa, sai ka siya baki. Haha, amarya ta kenan, yau maganar siyan baki ai ta ƙare, maza buɗe fuskar ki, farfesu ne na sa aka yi mana na kaza. Yana magana yana buɗe kular. Shi kansa ya ƙagu ta fara ci, yawunsa gaba ɗaya a tsinke yake. Jummamman ta buɗe mayafi daidai lokacin da Arɗo ya gama buɗe kular. Ƙamshi ya buɗaɗa cikin ɗakin. Ta yi saurin janye kular daga gabansa tana wani yauƙi kamar wata karuwa ta ce da shi, idan har ta siyan baki ce ai babu kai za mu ci, wannan tawa ce ni kaɗai na Jummamman. Arɗo ya ware ido tare da tunawa da ya bashi ya sa aka bashi kazar guda ɗaya ta Hausa, ya kuma sa aka dafo masa, gashi ta ɗan kaciya ce. Amma ya zai yi tunda amarya ta ce ba zai ci ba? Ya goge hannunsa yana ta sakin fara'a ya ce mata, an bar miki ki yadda kike so da ita. Ai ke amarya ce, duk yadda kika ce haka za a yi. Yana maganar yana janyo leda mai ɗauke da lemun kwalba Pepsi guda ɗaya tal. Ya fara laluben makullinsa mai ɗauke da key holder na buɗe murfin kwalba. Nan ma da sauri Jummamman ta karɓe tare da lakuce masa hanci tana faman murmushi ta ce, haba na Jummamman, wai duk ba ni ka kawo mawa ba ne? Duna ki ne mana amaryata, Arɗo ya faɗa cikin gigita ganin ta ƙwace komai za ta handame. To ka bar min kayana, ba yanzu zan ci ba sai gobe. Arɗo ya jinjina kai tare da shafa hannu kamar mai goga man shafawa. Yana ji yana gani ta tura ƙarƙashin gadonta, daga nan ta kwanta ganin tana neman hana shi raya daren. Ya sa shi saurin bin bayanta suka kwanta. Bata hana shi ba domin ita kanta bata da juriyar da za ta hana shi. Don ta yi mu'amala da kayan mata daban-daban kafin ta shigo gidan. Dada kuwa bata runtsa ba saboda ta san wata gwagwarmayar Arɗo ya sake jajibo musu. Takan ce shi kuma ƙaddararsa ta auri saki ce. Duk da ya sha gaya musu cewa yana yin aure ne saboda ya mori ƙuruciyarsa ya kuma samu yalwar 'ya'ya maza, tunda ba shi da 'ya'ya mazan sai Modibbo kaɗai, ba sauran maza da za su gaje shi ko su taimaka masa nan gaba. Yaransa duk mata ne da za su zame masa wahala a ganinsa. Ya gama rainonsu da kulawa da su, a ƙarshe wani ƙaton ya zo ya aure su shi kenan ba shi zai more su ba. A cewarsa mace wahala ce, shi kuma ba zai wahalar da kansa ba wajen kiwata su. A ƙarshe su tafi gidan wasu babu ko na buhun shinkafa bare kuɗin cefane. Fitilar da ta kashe shigowar kawo amarya ita ta kunna. Abin da ya bata mamaki shine ganin Zara a zaune ta zabga uban tagumi, ga alama kuma tunani ta faɗa, don ko motsawa ba ta yi daga inda take. Zara, Zara, ke Zara! Cikin firgita da zabura Zara ta ɗago tare da cewa, na'am Dada. Haba, tunanin me kike yi haka? Babu zato bare tsammani wasu hawaye Dada ta ga Zara na fitarwa. Kuma cikin sanyin muryar ta mai daɗi da babu hayaniya ta ce, Dada, ina jin tsoron lokacin da zai zo a yi mana wulaƙanci akan irin wannan abin da Baffa yake yi. An ce duk abin da mutum ya yi sai an yi wa nasa. Yanzu Baffa baya gudun mu ma mu yi aure miji ya dinga wulaƙanta mu. Wani irin zafi ya daki zuciyar Dada. Kuka take son yi amma tana gudun kar Zara ta kuma karaya da samun rahamar duniya. Ta daɗe cikin shiru bata samu amsar da za ta bata ba, wanda hakan ya sa Zara ta kuma tsorata. Zuciyarta ta kuma shiga cikin tashin hankali. Ta san shirin da Dada ta yi tabbaci ne na cewa su ma idan suka yi aure mijinsu zai mai da su banzaye. Da ƙyar Dada ta iya saita kanta. Cikin ikon Allah da buwayarsa kuwa ta shiga magana da Zara cikin natsuwa, haɗi da kwantar mata da hankali, ta yadda ta goge baƙin Arɗo da ke zuciyar ta Zara, domin uba ne a gurinsu, don haka duk abin da ya yi idan har ba saɓawa mahalicci ya yi ba, Dadan na ƙoƙarin wanke Arɗon a gurin yaran nasa, sam ba ta so su tashi da jin haushinsa da kuma ƙullatarsa a zukatansu. Tas Dada ta wanke Arɗo kamar koyaushe, ta samu suka shiga wata 'yar hirar daban. Kafin Dadan ta juya ta yi addu'ar barci ta tofa 'yan biyu da addu'o'in, don tuni bacci ya yi awon gaba da su. Ta tofa lungu da saƙo na ɗakin da addu'o'in kariya. Kana ta umarci Zara da ta matse hasken fitilar idan za ta kwanta. Zara ta rage sautin rediyon da Hamma Modibbo ya saya mata kwanaki. Ta shiga neman tashar da ba ta wuce ta duk daren Allah. Sannan a hankali ta nemo tashar kamar ko da yaushe. Gidan rediyon sun saka sautin ƙira'ar baƙin Bahaushen Balaraben mai tattare da natsuwa, kima da kuma kaifin tunani, ɗimbin ilimi da kuma sautin ƙira'a. Ba kowa ba ne face matashi kuma mahaddacin Alƙur'ani da ke ƙasar ta Makka, Inda yake ƙaro karatunsa a kan fannin Islama. Matashin malamin ɗan Kano ne, wanda makarantu da ma manya-manyan ƙasashe ke son kasancewarsa a tattare da su. Sai dai shi ɗin na daban ne, ba ya shiga harkar kowa da komai, idan har bai shafi ɓangarensa ba. Karatu ne kawai a gabansa. In dai ba 'yan uwa na kusa da kuma wanda suka san shi tun yana ƙarami ba, ba wanda zai iya ce maka ga yadda fasalinsa yake, sai dai sautin ƙira'arsa. Sannan a hankali haka Zahra ta ƙarasa jin sautin ƙira'ar matashin saurayin. Ta lumshe idanu bayan ta kashe rediyon. Ta jero addu'o'i ta tofa jikinta. Ta matsa hasken fitilar sannan ta kwanta da dama. Kunnuwanta ba abin da suke tariyo mata sai sautin daddaɗan karatun Sudais Ibn Haris. A haka bacci ya ɗauke ta. Da yake ba ta sallah ba, fitsari ne kawai ya tashe ta. Da asuba ta koma ta ci gaba da baccinta. Ihun sheƙowar kururuwar Atuwa ce ta sa Zara ta tashi daga daddaɗan mafarkin muryar Sudais Ibn Haris. Da sauri Zara ta miƙe ganin Atuwa na shirin faɗowa kanta. Ke Atuwa, lafiya? Cewar Dada da ke tsaye tana gyara ɗan yargalallen labulensu da Atuwan ta yago shi daga jikin ƙusa da ƙafarta. Ina fa lafiya Jammu. Arɗo na gani da filas na shayi, ɗayan hannun kuma da lafceciyar leda ɗauke da soyayyen ƙwai. Sai ƙamshi yake, gefe ɗaya kuma biredi mai yanka-yanka Jammu. Mai yanka-yanka biredin. Da tuntuɓe ya saurin shigewa cikin ɗakin bankaɗaɗɗiyar. Lalle Arɗo, biredi mai yanka-yanka. Murtala 10 ne fa. Atuwa ta ƙarasa faɗa tana kambama shayi da ƙwai da kuma biredi mai yanka-yankan da Malam Arɗo ya sayo wa Jummamman amaryarsa. Dada ta girgiza kai kawai jin abin da Atuwa ta ce. Ta gyara labulen ta hanyar bubbuga ƙusar da hannunta ta shige cikin hudar da ta wawake. Ƙasar ta ɗan zubo mata a idanuwanta, ta sa ƙasan hijabin jikinta tana gogewa. Sannu Dada, da kin bari na gyara. Cewar Zara da ke bin Dada da kallo cike da tausayin mahaifiyar tasu. Mace mai kamar maza kenan, Dada uwa ta gari ce. Atuwa da ke leƙen ɗakin Jimmamman ta tagar ɗakin Dada ta ja tsaki tana gartsa yatsa. Jammu, baki ce komai ba. Me zan ce Atuwa, ai ba yau faro ba ko inda sa. Ai Dada bata ƙarasa ba, Atuwa ta wabce zancen. Na almuran nan ya fi, kai ya ninka na baya. Wancan da ke wucewa da ƙullun shayi a leda, ko mancewa kika yi, wannan kuwa filas na shayi. Ko musu shayin da shi. Ga narkeken biredi mai yanka-yanka na Murtala 10. Kina jiyo ƙamshin soyayyen ƙwai, lafceciyar da ke ledar fara ce. Ana hango komai, ta ƙarasa faɗa haɗe da nana wa cinyar ta duka. Dada ta girgiza kai kawai haɗe da jan wata yarkatacciyar kujerar katako. Ta zauna a kai tana gyara zaman carbin hannunta. Aure-auren Arɗo na ga baya damunki. Yanzu uban kayan daɗin da ya wuce da su baki ji ƙirjinki na miki zafi ba. Akan me Atuwa, bayan mu ma Allah yana hore mana muna samun abin da za mu sa a cikin mu. Kullum Modibbo yana ƙoƙarin kawo abin da za mu ci Atuwa. Na menene za ki dinga damuwa akan lamarin malam? Atuwa ta yamutsa fuska haɗe da danƙarawa Dada harara. Cike da takaici ta ce, shi yasa kowace bola ya kwaso akan keke zuba ta. Sannu tattabara uwar soyayya, kullum ne sai kin goge wa Arɗo baƙi, kamar ke ce matarsa ta fari. Jammu kina da kinibibi. Zara da ke gefe a tsakure ita dai bin su kawai take da kallo. Rahila da Na'ila na gefe su ma sun tashi suna ta matsatsaka idanu. Ba haka ba ne Atuwa, tun ina sawa har na daina. Ga ni na yi wannan auren shi ne karo na ba adadi kenan. Kin ga kuwa inda sabo ai mun saba. Duba da kowacce ta zo da yadda yake tarairayar ta daban. Atuwa ta ja tsaki haɗe da ƙwaƙulo cikin kunnenta da yatsa. Yatsan ya ciko don ƙareren da ta goge a zaninta na atamfa. Kafin ta sake gasa wa Dada harara ta hura ƙaton hancinta kafin ta ce, mu da yaran nan duk ɗaya muke a wajensa. Ya tsame mu a matsayin matansa ya ijiye a gefe, sai ka ce fankunan da ba su da amfani. Haka har da ya mayar da mu. Gaba ɗaya ba aurar ganin za ta ɓaro ta gaban yara, hakan ya sa Dada miƙewa ta riƙo hannun Atuwa suka fita waje. Ba jimawa ta dawo cikin ɗakin tana girgiza kai. Atuwa kenan. Dada barka da safiya, Dada barka da safiya. Cewar Zara da su Rahila da suka gaishe da Dadan su ma. Adda Manga barka da safiya. Barkan mu 'yan albarka, a tashi a wanko baki, Dada ta amsa su su duka. Barkan mu dai 'yan biyun Dada. Zara ta faɗa haɗe da miƙewa tsaye. Ta janyo wata 'yar farar leda mai ɗauke da dakakken gawayi da gishiri.
Abin goge bakin ya ƙare ne, cewar Dada tana tambayar Zara. Ya ƙare, Dada. Sassan musu ta yi kowa a hannun hagu, hannunsu na dama ɗauke da burushi na goge baki. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya insha Allah.